Hajjin da zai je haji, wannan mun yi shi ne don alhazai su san cewa in sun tashi daga airport na kowane gari, duk dai daga cikin ƙasar Najeriya, kai daga West Africa, kai daga duniya ma, in dai zaka sauka a Jidda ne, Jidda ta yi muhazati da Juhfa, kamar yadda Zati Irq ta yi muhazati da Qarn Manazil. Saboda ka insha Allahu hajjin mutum ya yi in ya ɗauki ihramin shi daga kanshi, ba kuma wani jini a kanshi, kuma abin da ake so ne cewa ya je ya nemi wani miƙati ma fita ne daga fiqihu da fahimtar sahabai da suka yi na Karnin Manazil. Na biyu, abin da nake son faɗakar da alhaji, duk wani alhajin da zai je hajjin nan, don Allah ya tabbata ya yi katin zaɓe, ya yi katin zaɓe, domin abin da ke faruwa yanzu, an ce masu katin zaɓe a arewacin Najeriya sababbi an wuce mu nesa ba kusa ba, an wuce mu nesa ba kusa ba. Tururuwa suke yi na zaɓe, ba mu sa abin da suke nufi da haka ba. Kuma wallahi za mu iya shan mamaki, domin kamar bawan Allah nan da kake cewa Allah ke ba da mulki, amma in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun tsaya kun nade hannu, Allah zai yi? A'a, Allah zai bakku. Sai kun tashi kun tsaye, sai ka je ka yi rajista, sai kuma ka fito duk ruwa ka je ka yi zaɓe, sannan Allah zai tsare ka. Ba mu sa abin da suke nufi da shi, amma dai kowa tuntuni ake gaya mana cewa fa an ban mu a baya. Mutum ya kwashi kan shi da 'ya'yan shi da iyalin shi wanda suka isa, don Allah ku je ku yi. Ina gaya muku, wannan jihadi ne fi sabilillahi. Me yasa yake zama jihadi fi sabilillahi? Domin in an taru an zaɓi mutanen da za su ji tausayin al'umma, al'umman nan za ta samu sauƙi. Amma in an zaɓi mutane ko aka ce ba ruwanka, to wanda su akwai ruwansu za su zaɓi wanda zai musu aiki. Sannan kuma akwai wani al'ada da muke da shi, in ka ba su su mulki, kansu suka sani. Mu kuma wato me kuke cewa, naku namu ne, namu naku ne, ko wani abu haka dai. In mu muke da mulki, nasu ne. In su su da ke da mulki kuma, nasu ne. Haka al'amarin yake. Saboda haka dole mu tsaya mu zaɓi mutanen da za su kalle mu da idon rahama, su tsaya su yi ma mutane talakawa aiki, su gyara. Sannan kuma ku guji ɓata ƙuri'a, ku guji ɓata ƙuri'a, domin ce wannan ƙuri'a ka yi bismillah ka kaɗa, kuma ka istikhara. Amma ku guji ɓata ƙuri'a. Me ɓata ƙuri'a? Ɓata ƙuri'a yana daidai da yin ƙin zaɓe. Ɓata ƙuri'a yana daidai da yin ƙin zaɓe. Ɓata ƙuri'a shine ka kaɗa ma wanda ka san ba ci zai yi ba, ka ɓata ƙuri'a ka, kuma ka raba kai. Saboda haka kowane musulmi ya yi istikhara. Ban ce ga wanda za ka zaɓa ba, ka je tsakaninka da Allah ka yi roƙi Allah, ya Allah, ka buɗe mu zuciya in zaɓi wanda yake alheri gare mu, sannan mu zaɓi wuri ɗaya. In ba haka ba, za mu raba ƙuri'unmu, sai mu sha mamaki a ƙasar nan, domin tazara tsakaninmu da su ba wani mai yawa ba ne fa. In masu iliminsu, masu ƙoƙarinsu, masu abubuwan sun tashi sun haɗa kansu, tunin yanzu mu ne za mu zama minority. Saboda haka da ƙauye da birni duka a fita a je a yi ƙuri'a. Sannan kuma kada wani ya ce da, kada wani ya sake cewa da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lau taftah albabu shaitan. Kada wani ya ce da na yi ban ga wani abu ba. Ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi, baka san lokacin da Allah zai baka ba. Ba ku ne Bahaushe kuke cewa ana zaton wuta a ina sai a ganta ina? To wata kuma ana neman, wato Allah na iya canja abu. Inda kake tsammanin alheri, sharri na iya fitowa. Inda kake tsammanin sharri kuma me? Allah bai da iko? Yana da iko. Saboda haka ku auna wayannan abubuwa, sannan kuma a haɗa kai, sannan a bar zage-zage, zagi bai shigo ba, sannan kuma a bar ɓatanci. Ba ku san wani abu ba, ɓatanci bai canja ra'ayi mai ra'ayi. Domin Allah ya ma mutum ƙwaƙwalwa, in an ɓata wanda kake so, sai ka haɗe ɓatancin shi ka ga alherin shi. Saboda haka in ka ɓata wanda baka so, ka yi aikin banza. Ɓatanci bai da kyau.
Kowa ya gaya mana me zai yi muna, kuma mu ga ina ne maslahan mu. Amma abin da ake so a shugaba, abin da ake so, ba abin da ake so a shugaba kamar mai saurare. Shi yasa Annabi suke cewa huwa udhun, suna aibanta shi wai cewa kunne ne, dan yana da yawan me saurare. Wa shawirhum fil amr, duk shugaban da ke saurare yana jin mutane shine shugaba. Amma duk komai gaskiyan shi, komai kyan shi, in baya jin mutane to bai da amfani. Shine ciwon kuturta. Kun ga kuturu, abin da ke samun su, kwakwalwar ce ba ta samun labarin jiki. Saboda haka sai ya bi ya buga hannun shi kan katako, ya sa hannun shi cikin wuta, bai sani ba, domin ƙwaƙwalwa ba a gaya mata me, ba a gaya mata sako. Saboda haka duk shugaban da bai ji, ba a zama da shi, to komai kyan shi. Sannan accessibility, duk shugaban da ba iya samun shi, in ba ka iya samun shugaba, to ka samu ka san wani wanda zai iya samun shi. Amma kuka zaɓi shugaban da baka san gidansu ba, bai san gidanka ba, ka gama yawo. Kai baka san gidansu ba, shi kuma bai san gidanku ba, to ya kuma? Dole sai ka san gidansu, shi kuma ya san gidanku. In kuma bai san gidanka ba, kai ka san gidan wanda ya sani. To haka ake zaɓen shugabanni, sai ku ga sun ji tausayin ku, sun muku rahama, domin akwai wanda zai kai kuka. Saboda haka, kamar yadda na sha gaya muku tun azumi, insha Allah muna fatan alheri zai shigo ƙasar nan, kuma kada a yi faɗa. Sannan duk shugaban da ya hau yana buƙatan kuma ya haɗa kan al'umma. Saboda haka yanzu ma maganan faɗa bai tashi ba. Na sha gaya ma irin wayannan masu zuwa waje, na gaya maka, ko ka samu shugabanci kuma dole ka rungumi opposition. Kai, an kusa ma in ka samu mulki a yi abin da ake kira unity government. Ka kira su, ku zo mu yi gwamnati. Ba dai mulkin ƙasa ake so a samu zaman lafiya ba? Ku zo mu yi, ba adawa, ƙasa ce ba adawa. To in wanda ya haka, insha Allah zai ci nasara. Allah ya taimake mu.
Kafin malam ya tsaya, malam ya yi kira ga jama'a, saboda yanzu haka akwai katuka na zaɓe wanda yake waɗansu sun je sun yi, ana neman su su je su karɓa, ba su
karɓa ba. To ya kamata dai kam duk wanda ya je ya je karɓa, kuma a san wurare. Wa'yansu fa har biyan kuɗi suke yi a ɗauko mutane a kai su, biyan kuɗi suke yi. Ya kamata 'yan siyasanmu su bar bacci, maimakon ɗauko kuɗi suna dunkawa delegates delegate, su taimaka wurin wayar da kan jama'a su je su yi zaɓe. Wani ya kawo bus inda yake ƙauye da ba wurin zaɓe, ko a ɗauki ma'aikacin a kai musu a yi katin zaɓe. Su taimaka su kansu 'yan siyasa domin mu tsira. Kun san malam ya sha wahala game da siyasa a ƙasar nan, na nuna ma mutane cewa fa al'amarinku bai miƙewa ya tsayu sai da siyasan nan, domin in baka juya siyasa ba, ita za ta juya ka, tabbas za ta canja maka alƙibla. Saboda haka mu ɗauki abin da himmanci, sannan kuma mu yi shi da niyya, niyya cewa fa muna yi ne wannan wajibi da Allah ya ɗora a kanmu, domin me? Ma la yatimmul wajib illa bihi fa huwa wajibun. Naɗa shugaba wajibi ne, bai yiwuwa al'umma ta zauna ba shugaba. Al-imamu junna yuqatalu min wara'ihi wa yuttaqa bihi. Shugaba garkuwa ne. Duk al'ummar da bata da shugaba bata da garkuwa. Kun san kuma ko jiki ne bai da garkuwa, ba shine ciwon AIDS ba? To dan abu kaɗan sai hunhuna ma sai ta kashe shi. To duk al'ummar da bata da shugaba ta gama yawo. Al'imamu junna. To kuma ya za mu yi mu kafa imam? Ba wata hanya yanzu da ta rage sai hanyar ƙuri'a. Sai ya zama abin da yake wajibi bai cika sai da shi, shi kanshi shi ma ya zama me? Ya zama wajibi. Ya zama wajibi mu tashi mu je mu yi rajista, kuma mu yi hankuri, mu yi layi, mu je mu kaɗa ma wanda muke so. Sannan mutane kuma su rage tsoron cewa ana maguɗi. Maguɗi yana ragewa yanzu, ba ko ina za a iya maguɗi ba. Balle wannan karon ma sun ce duk wanda ya zo ya dangwala hannun shi, mashin bai karanta shi ba, to shi bai da ƙuri'a, sai wanda mashin ya karanta. Saboda haka masu yin lalle su ma su bari dai in sun yi rajista sannan su yi lalle. In an zo zaɓe kuma ya rage nawa, lalle kwana nawa yake yi kafin ya ɓaci? Sati 3. Sati 3 da zaɓe, duk mace ta bar lalle ko ta sa a ƙafa.
Ko me? Eh, wata ɗaya dai ta bar lalle domin ta je ta yi, domin yanzu wannan karon duk wanda ya dangwala hannun shi bai fito ba za ƙidaya ba. Insha Allah muna fata za a yi gaskiya a wannan zaɓe. Saboda haka ku fito don Allah ku yi wannan abun. In kun kaɗa naku, bismillah, Allahu akbar, kayi naka. Insha Allah Allah zai zaɓi muna. Allah ya taimake mu.
Kamar yadda kai bayani na cewa kada a zaɓa ƙuri'a ɗin nan. Su shugabanni namu na arewa kamar sun da suka bar kaso uku haka. Yana da kyau a matsayin ku na shugabanni da Allah ku ja hankalin su kan wani su ba da haɗin kai da a samu saiti guda ɗaya yadda ake so a samu alƙibla guda wanda aka kara. Kaga muna akwai Kwankwaso, akwai Ribadu, sun zo sun yi rijista matsayin shugabannin ƙasa.
A'a, shi ai shi mai duk wanda san siyasa ya san wanda zai iya ci, ya san wanda ba zai iya ci ba. Saboda haka me wajibi a kanka? Ka sa wanda zai iya ci. Misali ne, ba an ce ƙuri'a ita ce bindigar ka ba ta jihadi ba? To gashi nan, kaga in ka halba nan zaka samu, amma wancan yana gudu, in ka halba ba za ka samu ba. Za ka halbi mai gudun? Mai ne za ka halba? Na kusa da kai, kuma bullet ɗaya. Ka yi ma wanda kake tsammani zai ci, kada ka yi ma wanda kake tsammani ba zai ci ba. Wayancan koyo suke yi, suna koyon siyasa ne, koko suna gwada kwanjinsu ne. Mun ji, mun yadda kuna da kwanji, mun yadda kuna da komai, amma ku yi ma wanda zai ci, domin ba wasa ba ne siyasa. Shi yasa nace na fara malam ba irin wahalar da bai sha ba na fahimtar da al'umma. Irin hajjin nan za a ji za a yi zaɓe, ya ce in mutum ma zai iya ya hankuri a yi zaɓe shekara mai zuwa ya je haji. Don muhimmancin me? Don muhimmancin shugabanci.